Zakka ita ce ɗaya ko ta uku a cikin shika-shikan musulunci. Zakka ita ce tsarin da ba shi da kishiya a kowane irin tsari na tattalin arziki a duniya. Domin ita zakka ita ce sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga. Wato zubi ne na Allah kuma rini ne na Allah, ba wanda ya fi Allah iyawa. Don wanda ya halitta shi ya fi sanin abin da ya halitta. Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Zaka matakan da zan ɗauka dangane da zakka, abu na farko shine ta'arifinta. Mecece zakka? Ita zakka wato dukiya ce keɓantacciya kuma ake fidda ita a lokaci keɓantacce in ta kai wani kaso keɓantacce. Wannan ita ce zakka. Farko an ware dukiyoyin da za a fitarwa da zakka. Akwai lokaci in aka mallaka milkan kamilan, sannan haulan kamilan. Mulki ne na mutum ɗaya cikakke, sai dai inda aka samu halɗa kawai. Sannan ya kai wani adadi keɓantacce wanda ake kiransa nisabi. Don haka ita zakka mai wannan irin tsarin tana cikin na uku a cikin shika-shikan musulunci wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa zakka da sallah a cikin Alƙur'ani a guri 26, kowanne a cikin aya ɗaya. Amma a na 27 sai ya zo da ita a cikin jerin ayoyi, shine cikin Suratul Muminun. Wannan ba a gora ɗaya isaka ta ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi zakka ita kaɗai ba tare da sallah ba a guri uku a cikin Alƙur'ani. Sannan hadisi kuma na Jibrilu alaihi salamu, shine wanda ya shiga ya zo da farin kaya farare tas da kuma gashi baki sidik, ya kuma zo da alamar bako amma ba shi da alamar matafiyi. Ya zo gaban Annabi alaihi salamu ya dinga kiransa da sunansa ƙarara. To ya tambayi Annabi alaihi salamu cewa ka gaya min menene musulunci. Ana Annabi alaihi salamu ya lissafa masa cewa musulunci an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sannan bayan kalmar shahada sai ce wata ƙimar salata, ka tsaye da sallah, sannan ya ce wa tutiyar zakata, sannan ka ba da zakka. To sannan ya ambaci azumi, ya ambaci haji. Saboda haka zakka ita ce rukuni na uku daga cikin rukunin musulunci.